بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato fili nan na rayuwar iyali. Yau ma cikin yardar Allah, Allah ya ba mu karɓar bakuncin wato malamin da ke gabatar da nasihohi da kuma fatawa, wato tare kuma da faɗakarwa a cikin wannan fili namu, wato limamin masallacin Sheikh Ahmadu Tijjani, Malam Muhammad Nasir Adam, wanda zai ci gaba da gabatar mana da wannan shiri. Malam, barka da zuwa.
Barka ka dai, Hajiya.
Madalla. To masu kallon mu, idan ana biye da mu a makon da ya gabata, kun ga yadda wato muka shiga sabon wani maudu'i da muka ɗauka, wato wanda yake magana akan tarbiyya, wanda yake ita wannan tarbiyya ita ce ƙashin bayan wato rayuwar kowace al'umma ce ma baki ɗaya. Kuma alhamdulillahi, a dai makonni biyun da suka gabata, malam ya yi mana magana akan shin mecece ita kanta tarbiyya, domin idan ba ka fahimci abin da ake magana a kai ba, ba za ka san ma inda aka sa a gaba ba. To malam cikin ikon Allah ya yi zurfaffe ko kuma faɗaɗɗen jawabi dangane da ita kanta tarbiyya da kuma mahimmancin da tarbiyyar nan take da shi a cikin tsari irin na addinin Musulunci. To alhamdulillahi, yau a wannan makon, kun san dai Hausawa sukan ce waiwaye adon tafiya, ko malam?
Haka ne.
To yau za mu ɗan yi waiwaye, wato ma'ana za mu yi ɗan koma baya kaɗan a cikin wannan wato harka ta tarbiyya, domin mun fara magana ne akan muhimmancin tarbiyya. To amma malam da ya je irin 'yan nazarce-nazarcensa, sai ya ga cewar ya kamata a ji ma tukunna shin akan wa tarbiyyar nan ta wajaba kafin a shiga cikin shirin tsindin. Malam, yau ina ganin abin da ya kamata a ɗan yi mana tambihi a kai kenan. Shin ita wannan tarbiyya da akwai wani rukuni da aka ware na tsari na iyalai da ya wajaba a kai, ko mace ko namiji, ko kuma su kansu yaran da ake ƙoƙarin a ɗora su akan tafarki madaidaici?
To, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallo da kuma sauraron wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, idan ba a manta ba, kamar yadda Hajiya ta faɗa, magana muke akan tarbiyya. Tarbiyyar nan za ka iya cewa misalin ta kamar misalin abin da Hausa ke cewa nagari na kowa. Ma'ana mutumin da yake da tarbiyya shine za ki ga mutumin da kowa yake buƙatar mu'amala da shi. Har ila yau misalin tarbiyya kamar misalin a ce abinci mai kyau ne, kin ga kowa yana buƙatarsa. To a nan kafin a ce mutum ya zama nagari, to an san ba ƙaramar daga aka sha a kansa ba, kuma ba ƙaramar wahala aka sha ba, ba ƙaramar tsayawa aka yi masa ba har ya zama nagari. Domin ba za ta yiwu ba a hankalce mutum ya zama nagari a ɓagas, ko kuma mutum ya zama nagari ba tare da an kai ruwa rana ba. Daidai da babu yadda za a yi a samu abinci mai kyau ba a samu wahala da aka sha a kan har haɗa wannan abinci ba. Bayan ƙwarewa sai an samu kayayyaki waɗanda suke iya haɗa abinci mai kyau. Hakan za ta sa kowa ya so shi kamar yadda nagari kowa zai so shi. To Hajiya, idan aka yi la'akari akan sha'anin tarbiyya, za ki ga cewa a yau ana neman a mai da tarbiyya ball. Wannan ya jefa wannan, wannan ya jefa wannan. Har a irin yadda tafiya take tafiya yanzu, ana neman a rasa shin a kan wa tarbiyyar nan ta wajaba. Domin idan kika duba za ki ga cewa su iyaye maza suna ganin ai iyaye mata su ya kamata a bawa tarbiyya, su su ji da kiciniyar neman abinci da kiciniyar sutura da waye da waye. Mujtama a zaman taron al'umma sai su rinka ganin cewa ai makarantu su ya kamata a bawa tarbiyya. Su kuma makarantu suna ganin su ɗin nan fa masu taimakawa ne.
Haka ne.
A ƙarshe duka sai ake neman a ɗora wa hukuma Yau a ce tarbiyya aiki ne na hukuma. To shi musulunci yana da wani tsari wanda idan ka fahimce shi zai sa ka ƙara amincewa da shi. Wannan tsari na musulunci shine musulunci baya abu da ka. Duk abin da musulunci zai yi sai ya tsara shi tun daga farko har ƙarshensa. Ko musulunci ba zai taɓa umarni da abin da ba za a iya ba. Musulunci ba zai taɓa umarni da abin da ba zai yiwu ba. Domin akwai karin magana na Laraba da yake cewa idza aratta an tuta'a fatlubil mustata'a. Idan kana neman abika to ka nemi abin da za a iya. Saboda haka zaki ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani yana cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗorawa wata rai sai abin da za ta iya aikatawa. To hajiya, ba tare da tsawaitawa a cikin wannan shimfiɗa ba, na taɓa tunatar da mu a cikin shirye-shiryenmu da suka gabata cewa aure wani harsashe ne na shugabanci. Daga cikin manufar wato aure har da cewa shi harsashe ne na shugabanci. Mutumin da ya kasa samun nasara a shugabancin gidansa ko a shugabancin iyalansa ko matarsa, to da wahala ya iya samun nasara a wani shugabanci idan aka bashi. To idan muka ɗauko wannan magana, hajiya, muka aje ta a gabanmu, zan zo in yadda da karin maganar da Bahaushe yake faɗa, wacce na taɓa cewa ban yadda da ita ba, saboda maganar da ta riginginto na ce ni a fahimta ta a irin wannan tsukin to ban yadda a ce namiji shine kan gida ba. To amma a irin kuma wannan maganar da ta riginginto, to na yadda da karin maganar Bahaushe da yake cewa mai gida kan gida. A nan hajiya, wannan zagaye-zagaye da nake yi, so nake iyaye maza su tara hankalinsu guri ɗaya su ji a ina tarbiyyar nan Allah ya ɗora ta. A fahimta ta musulunci, aure hajiya ba wani ba ne zai yi maka aure, kai as a namiji kai ne ake ganin cewa in kana buƙata ka tanadi kayan yi, to ka je ka yi shi. Wannan dangane da yadda musulunci yake fahimtar abubuwa, ina so, ina fata za mu aji al'ada da wani tunaninmu da daban.
Gara ku da malam yi magana al'ada nan, domin shi malam Bahaushe, sai a yi mun gafara, al'ada kamar tafi addini ƙarfi a wurinsa.
To hajiya, abin da maza Allah yake cewa ya ma'asharar shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija. Ya ku matasa, abin da ya sa manzon Allah ya soma da matasa a nan, su ne suke da ƙarfin sha'awa, ko kuma su ne soman shiga, ko su ne sababbin mutane, ko su ne wanda suke buƙatar shawara, ko su ne wanda ba san makaman lamari ba. Maza Allah yake cewa ya ku matasa.
Ga su kuma su ne ƙashin bayan kowace
Kuma su ne ƙashin bayan al'umma. Maza Allah yake cewa ya ku matasa, man istata'a minkumul ba'ata, wanda yake da kayan yin aure. Kin ga a nan saurayi shi ya kamata a ce ya tattake ya nema in ya ga yana buƙatar aure. To wanda ya san ya tanadi kayan aure, fal ya tazawwaj, ya yi aure. Ko wanda ya san zai iya samun abin yin aure, to ya nema ya yi aure. Yin auren a gaddulil basari shine mafi sa mutum ya rintsa ganinsa gabarin fina-finan banza, gabarin kallon tashoshin banza, gabarin kallon mata da suke tsiraici ko suke fitowa sutura babu ba su suturta jikinsu ba. Ga nan dai a gaddu, wannan shine mafi rintse gani, wa ahsana lil farji, kuma shine mafi kame wato tsare farjin mutum gabarin kasadar kamuwa da wasu ƙwayoyin cututtuka.
Musamman ma a wannan lokaci.
Musamman a wannan lokaci.
Haka ake ciki. To malam,
Hajiya, ban, a'a, da bari in karasa.
A'a, ina son dan isar da sako ne. Da farko na manta ban tunasar da masu kallon mu ba cewar wannan shiri ma'aikatar da ke lura da al'amuran mata da walwalar jama'a ta jihar
Gaskiya ne, gaba ɗin mun manta, eh, haka ne Hajiya, yayi kyau.
Shi ne daman kawai dan tunin da nake so yi.
To yayi kyau.
Kuma kafin mu ci gaba malam, ina gani zai yi kyau mu dan ɗauki wannan saƙon da madalla. To malam, sai a dora.
To Hajiya, a nan abin da yasa nake so mu fahimci wannan duk shimfiɗa ce ta mu fahimci ansar wannan tambayar.
Tambaya ta cewar akan wa
Wa tarbiyya ta waje ba. To Hajiya, idan har ya zama aure namiji shine zai yi wa kansa, wannan ba wai ya hana a taimaki mutum ya aure ba ne, wannan bai hana a yi wa mutum aure ba, amma dai ita shari'a abin da take magana, kai ne ya waje ba ka yi wa kanka aure.
To amma malam, ko da kika ce a ajiye magana al'ada gefe guda, akan ce auren fari hakkinsa akan iyaye yake.
Eh, a babe
Su ya kamata su aurar da ko ɗansu namiji ko 'yarsu mace in dai aure ne na fari.
A'a, mu dinga magana
Akan ce da ladan yar ladan noma ba.
To wannan a ɗauka namiji, ita mace babanta daban, amma muna magana akan ɗa namiji. Wannan kamar yadda na faɗa cewa babu laifi wani mai dukiya ya taimaka wa mutum da abin da zai aure, akwai lada. Uban mutum ya taimaka ya masa aure, akwai lada. Amma wannan fa duk, Hajiya, bai wuce layi na an so ba. Yawwa, bai wuce layin an so ba, domin Hajiya, Musulunci addini ne mai adalci. Mutum ko da ɗan multibiloniya ne, idan ya kai shekara 18, to fa an gama ɗora wa uban wani abu
Da yake nasa.
Yawwa, abinci idan ya shigo gidan ya ci abinci, da shi da wanda zai ce allazi wahidin, a ce kai dan gidan malam kawo kwananka, to haka suke.
Ɗaya suke.
Ɗaya suke. Sadaka wannan ya ci ma wannan sadaka ya ci.
Sadaka ya ci.
To ai shine, Hajiya.
Yanzu komai ya rataya Wato hukunci ma in a shari'a ne ya yanke ya sauka a kansa.
Ya kai shekara 18. Kin gani? Kin gani? Kin gani?
Haka ne, da shi da magidanci za a yi musu hukunci daidai.
Kin gani? A ba da shi da magidanci ba, ya dai zama mukallafin kansa. Ya kamata a hankalce ya tsaya ya nema, ya kamata a hankalce ya tsaya ya rage wa iyayensa wato wahalhalu, ko akalla ya ɗau nauyin kansa, ko kuma ma ya kamata ya so ma taimaka musu. Amma ai Musulunci zai zama ba zai adalci ba idan aka ce mutum tun yana jinjiri ka rinka ciyar da shi har a haife shi, har a yaye shi, har ya zama waye, har ya kai shekara 18, kuma ka ci gaba da ciyar da shi har kai masa aure, ka ciyar da shi, ka ciyar da matarsa, ka ciyar da ɗansa, ka ciyar da jikansa, kai shi kenan har tashin kiyama ba za ka huta ba. Hajiya, addinin Musulunci addini ne mai adalci, amma wannan ba wai ya nuna cewa idan mutum ya ciyar da tattaɓa kunnensa ba lada ba. A'a, fi kulle kabidin ratsabin ajrun. Dukkan mai rai idan ka ciyar da shi, ko da kare ne, akwai lada. Amma Musulunci yana raba abubuwa. Akwai abin da yake za a ce wajibi ne, akwai abin da za a ce sunna ne, akwai abin da za a ce mustahabbi ne, akwai abin da za a ce haramun ne, akwai abin da za a ce makaruhi ne, akwai abin da za a ce ja'izi ne, halal ne. To a wannan layin, Hajiya, idan muka fahimci cewa namiji shine zai nema wa kansa aure, kuma Hajiya ki ɗauka ma uba ya yi wa ɗansa aure, ko kuma wani mai gida ya baiwa baransa kuɗi ya yi aure, shin saki a wajen wa yake?
A hannunsa.
A hannun miji yake. Kin ga saboda haka tunda matarsa ce, shine mijinta, shine saki ya kama a hannunsa. Duk da yake shari'a bata rintsa gani ba akan cewa idan ta riginginto iyaye suka ce sun saki matar mutum, Ta saku, saboda shi ba zai iya cewa bai amince ba.
Ta saku.
Ko kuma misalin a ce mai gidan mutum ya ce ya saki matarsa, tunda ba zai iya cewa a'a ba, ma'ana ya yadda kenan. Amma dai ita shari'a abin da take so a fahimta, mai mace shine yake da alhakin sakin matarsa, kamar yadda shi yake da alhakin aurota. Duk wani wanda zai karɓi aurenta akan zimmarsa, a madadinsa ya karɓa, shine komai nata ya wajaba a kansa. Abu na biyu, Hajiya, a nan Musulunci yana ganin cewa aure gaba ɗaya an ba shi grade level, an ba shi matsayi, yakan zama wajibi, Yakan zama sunna, yakan zama mustahabbi, yakan zama makaruhi, yakan zama haramun. Abin da yasa shari'a ta karkasa haka, Hajiya, saboda a fahimci auren nan sai fa mai iko, kamar zuwa Makka ne. Yawwa, kamar zuwa Makka ne. Idan ka ɗauki bashi ka tafi Makka, baka da tabbacin abin da za ka biya, to fa kai ka jawo wa kanka, Allah bai ɗora maka ba. Yawwa, to saboda haka kin ga tun da haka lamarin aure yake, malamai abin da suka ce, an so ga mutumin da ke son haihuwa ya yi aure. To kin ga tunda mutum shine yake son ya auren nan saboda ya haihun nan, haihuwan nan ba fa lalas bace, ba lalai bace, ma'ana aiki ne. Kamar misalin mutum ne ana da kaya a ajiye, sai ya zo ya gammo ya ce zai ɗauka ya ɗora aka aikin san ya zauna sakayo kamar wanda bai ɗauki kaya ba, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba, dole da akwai abin da ya ɗan danne shi ƙasa.
To saboda haka, Hajiya, magana ta sosai wacce babu kwana ko magana ta gaskiya shine iyaye maza su ne waɗanda tarbiyyar 'ya'yansu ta wajaba a kansu.
To alhamdulillah, daman wato abin da muke so mu ji tun ɗazu da duk wannan zagayayyeniya da malam yake yi ta bayani domin a fahimci yadda gundarin al'amarin yake. To alhamdulillah, malam ya gama zagaye, ya gama kewaye, ya dai faɗa mana cewar tarbiyyar nan akan maza ta waje ba.
Akan iyaye maza.
Akan iyaye maza ta waje ba. Abinda mata za su yi da su kansu matasa ko yara, wato tallafi ne shi wancan nauyi da yake kansu. To malam, kada a ce mi tambayar tamu ta kwakwa ta 'yan jarida. Malam, menene hikimar wajabta tarbiyyar nan akan iyaye maza?
Ya yi kyau. Ɗazun nan na gama bayanin cewa aure akan namiji ya wajaba, kuma namijin nan, abin Allah ya kiyaye, da zai yi zina za a iya kashe shi inda yana da aure. Me yasa? Saboda kusantar mace sau ɗaya zai iya samar da ɗa ɗaya ko biyu ko sama da haka. To ashe kin ga tunda kusantar mace sau ɗaya zai iya samar da ɗa ɗaya ko biyu, kin ga ya kamata a ce in ya samar da ɗan ba ta hanya mai kyau ba a kashe shi. Musulunci bai zalunci ba a wannan. A nan abin da nake so in faɗa shi ne mutumin da yake da wannan nauyin a kansa, saboda haka shi ne mutumin da za a iya cewa ɗan wane, ba za a iya danganta ɗa da uwa ba. Duk wanda aka danganta aka ce ɗan wance ne, to in dai ba sha'anin irin kakanni ba, irin abin ana jin nauyi ɗin nan a ce ɗan wane, a ce kai ɗan gidan wance, to in ba irin wannan ba.
Dan fari.
Yawwa, ko kuma irin a kunya ta mu ta Hausawa, to da walakin goro a miya.
Daman an ce dan gidan wance ana nufin dan mace ne.
To.
Ba wai ana nufin ba shi da uba ba, to uban ne dai da akwai alamar tambaya a kansa.
To yawwa, to saboda haka kullum dan wane za a ce, saboda haka ana danganta ɗa ga wa? Ga uba. Saboda haka wannan shi yasa tarbiyya ta wajaba a kansa. Magana ta farko kenan. Magana ta biyu, Hajiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, rahimallahu mru'an a'ana waladahu ala birrihi. Allah ya ji kan mutumin da ya taimaka wa ɗansa akan ya zama mai biyayya a gurinsa. Kin ga a nan ashe mutumin da ya tsaya ya tarbiyyantar da ɗansa har ɗansa ya san muhimmancin ubansa ko iyayensa, to wannan uban shi ya taimaka. Idan bai yi haka ba, to wannan uban Allah zai azabtar da shi. Kin ga me yasa? Saboda a kansa abin ya wajaba.
Haka ne, kuma shi ya bari ya lalace.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, saboda dai ƙarfafa cewa tarbiyya akan uba ta wajaba, ma nahala walidun waladan bi nahlin afdala min adabin hasanin. Ma nahala walidun, uba bai taɓa baiwa ɗa kyauta ba, ma'ana uba bai taɓa baiwa ɗansa kyauta ba fiye da ya bashi ladabi mai kyau, ma'ana fiye da ya tarbiyyantar da shi ta hanya mai kyau. A nan, Hajiya, manzo Allah sallallahu alaihi yana jan hankalinmu da cewa babu wani abin da za mu yi wa 'ya'yanmu Mu yi masa rawar gani, ko mu burge su, ko mu ja su rinka tunawa da mu, su rinka yi mana addu'a bayan mun rasu, ko kuma su rinka girmama wasu namu, ko su rinka jin mu wasu muhimman mutane ne, irin mu ba su kyakkyawar tarbiyya.
Tabbas.
Kyakkyawar tarbiyyar nan, Hajiya, ita ce abar da take wanzuwa tare da ɗan adam. Ita ce take sa ɗan adam ya zama nagari. In ya zama nagari sai ya zama na kowa. Amma idan ya zama bayi da tarbiyya, to ba zai zama nagari ba. Har ila yau Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa a cikin Alkur'ani, yusikumullahu fi auladikum. Allah ya nemi ku wasici a cikin 'ya'yanku. Duk da yake na sani a nan 'ya'yanku maza da 'ya'yanku mata duk Allah ya nemi ku wasici a kan ku kula da su. To kin ga tunda Allah ya ce ya nemi mana wasici da mu kula da 'ya'yanmu maza, mu kula da 'ya'yanmu mata, ba a ce yusi kunna Allahu ba, ba a ce ku mata Allah ya nemi ku wasici akan kula da 'ya'yanku ba. A'a, sai aka ce maza, yusikumullahu, Allah ya nemi ku wasici fi auladikum, a cikin 'ya'yanku, mazansu da matan. Saboda haka kin ga a nan dai har ila yau ina daɗa nana ta cewa tarbiyya ta wajaba ne akan iyaye maza.
Haka ne. To malam, gashi shirin namu an ɗauko wato abin bayanai ya fara kwaranya yadda ya kamata.
To, Na'am.
Domin an jawo hankali sosai, an kuma nutsu. Sai kuma gashi lokaci yana neman ya mana halin nasa kamar yadda muka saba.
Haka ne.
To kuma kamar yadda nake wa masu kallon namu bayani cewa shi dai wannan shiri ma'aikatar al'amuran mata da walwalar jama'a ta jihar Kano ita ta ɗauki nauyin gabatar da shi.
Gaskiya ne.
Kuma ina ganin kamar Malam Tijjani yana ɗauke da ɗan wani saƙo kafin mai sallama da su, mai kuma fatan Allah ya sada mu a mako mai zuwa.
To ya yake.
Bari mu ɗan ji saƙo. To madalla. To malam, gashi shirin namu yau sai na ga lokacin yayi saurin tafiya. Ko domin an shigo wato maudu'i mai girma, mai faɗi, mai mahimmanci ga rayuwar wato dukkanin iyalai baki ɗaya.
Haka ne. Haka ne.
Shi yasa na ga al'amarin lokacin ya kusan tafiya. To amma malam, a nan nake ganin ya kamata mu sallama da masu kallon mu, da fatan Allah subhanahu wata'ala zai ba mu ikon sake dawowa mako mai zuwa domin mu sake ɗorawa a inda muka kwana a cikin wannan shiri.
To, hajiya. Haka ne. To musamman da hajiya, da yake ban je gaba ba ko kuma ban je aya ba. Saboda haka sai dai in Allah ya sa da mako mai zuwa, insha Allah zan ci gaba da wannan bayani. Jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To jama'a masu kallon mu, nima a nan din nake mana sallama irin ta addinin musulunci a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shirin, nake cewa ma sake saduwa wani makon in Allah ya kai mu.
اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك.